Hausa Bakwai tashar al'umma a bar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Haka kar ku manta da share da liking har ma da comment domin ƙarfafa mana gwiwa. Kuskuren baya kashi na 44. Momi bata ƙarasa maganar ta ba, numfashinta ya sake sarƙewa, idanunta na faman zubar da hawaye. Tashin hankali. Ina ta taɓa ganin bala'i irin wannan? Allah ya rufa maka asiri ka nemi ka tona wa kanka? Dadi kuwa duk ya ruɗe ya gigice, sai zufa yake fitarwa. Da ƙyar ya buɗe bakinsa ya ce, "Zainab, ki rufa min asiri don girman Allah, kar ki ɗaga min hankalinki. Da sannu za ta fahimce mu ta janye ƙudurinta." Momi ta ja numfashi da ƙyar ta sauke, ta sake fashewa da kukan baƙin ciki. Ita abin da ya ɗaure mata kai, me yasa Tanwir za ta ce a bar mata cikin? To ta yi me da shi? Cikin murya kuka ta ce, "Da kunnen ka fa kaji abin da ta faɗa, wai tana son abinta." Ta ƙarasa maganar tana zubar da hawaye. Nan take tausayin Momi ya kama Tanwir bisa kuncin da ta jefa mahaifiyarta. Murya tana rawa ta ce, "Momi, ki yi haƙuri." Ƙarasa magana tana zubar da ruwan hawaye. Momi ta sake matso ruwan hawaye. Ta yi haƙuri akan me kenan? Akan za ta yarda a zubar da cikin ko kuma ba za ta yarda ba? Sannu Zainab, komai zai daidaita insha Allahu. Tanwir yarinya ce har yanzu bata san ciwon kanta ba, bata san rayuwa ba. Sai mun zaunar da ita mun fahimtar da ita illar abin da take son jefa rayuwarta. Momi ta sake rantsa idanunta gam, jikinta na wani irin rawa saboda bacin rai. Sallama suka jiyo daga falon babu tantama, muryoyin yan uwanta ne take jiyowa, Bashir da Jamil. Da sauri Daɗi ya jinginar da Momi ya nufi waje yana faɗin, "Ga mu a nan, ku shigo." Ya faɗa tare da juyawa ya koma ɗakin. Suka biyo bayansa, jugun suka ga yayar tasu ta rasa kuzarinta. "Yaya dai anti, me ke faruwa da ke? Ba dai jikin ba ne ya tashi?" Sun faɗi haka ne saboda zuciyarta da ta soma ciwo a dalilin ɗauke Tanwir da aka yi. Dadi ya ce shi ne dai yake ƙoƙarin tashi Bashir. Nan take suka zube gabanta kamar za su yi mata kuka. Uncle Jamil ya ɗauki kanta ya ɗaura a kan cinyarsa yana cewa, "Sannan antinmu." Shi ma Bashir sanni yake faman jera mata. Sam hankalinsa bai kai ga Tanwir ba. Ta matso kwalla ta dube su ɗaya bayan ɗaya. "Kun zo lafiya? Ya matanku da yaranku suke?" Suka haɗa baki suka amsa mata da lafiya suke, sun ce a gaishe ki. Na amsa ta karasa magana da ƙyar, wasu sabbin hawaye na gangaro mata ta gefen ido. Bashir ya goge mata kwalla. Kannanta uwa ɗaya uba ɗaya, ita ce babbar su. Su huɗu ne a wurin iyayensu kuma sun mutu sun bar su maza uku, ita kaɗai ce mace a cikin su. Shi yasa mata ɗauki soyayyar duniya ta ɗora wa Tanwir. Duk da bata rasa kulawa da gata da komai ba daga gurinsu, don sun maye mata gurbin komai, duk abin da ta ce shi suke yi kafin ma ta ce sun yi mata. Suna tsananin ƙaunar junansu. A hankali suka dubi Dadi suka gaisa kafin su sake wata magana. Dadi ya faɗa musu komai da ke faruwa. Duk suka yi shiru tare da mai da hankalinsu inda Tanwir take durƙushe tana kukan zuci. Idanunsu na kanta na tsawon lokaci kafin Uncle Jamil ya dubi Uncle Bashir, sannan ya cire kan Momi ya ɗora a jikin Dadi. Ya ƙarasa inda take cikin kuzari ya sa hannu ya fisgo ta. Ba ƙaramin tsoro ya bata ba, ta ƙwalla ƙara tana riƙe cikinta tare da furta, "Wayyo Allah cikina." Wani baƙin ciki ya ƙara turnike su, bai san lokacin da ya buge mata baki ba ya ce, "Maza ki rufe wa mutane baki, shashashen banza, shashashen wofi kawai." Da sauri ta sa hannunta ta dafe bakinta wanda take kyautata zaton haƙoranta za su iya ficewa su bar bakinta idan bata dafe bakin ba. Jayo ta yayi ƙi bai dire ta a ko ina ba sai a gaban Momi ya ta zube har tana cin karo da gwiwar Momi. Ya zago mata ido kamar za su faɗo waje. Momi ta ce, "Matsa kusa da ni dan zan iya shaƙe miki wuya ki mutu na huta." Da sauri ta janye jikinta don wani irin tsoron mahaifiyarta ne ya shige ta. A hankali hawa yake ambaliya a fuskar. Sun fi minti 5 jugun jugun babu wanda ya sake cewa komai saboda takaicinta. "Gaba ɗaya kina son ki rusa rayuwarki, ki lalata asalinki, me zaki da wannan cikin? Bari ki ji, idan ma kin bar shi babu abin da zai janyo miki sai bakin fenti da cilla rayuwarki cikin garari, sannan babu mai aurenki, shegen yan ta'adda. Don haka wannan cikin dole a zubar da shi." Tana jin haka ta sake fashewa da wani sabon kuka. Gaba ɗaya suka nemi natsuwarsu suka rasa. Ji suke kamar zuciyarsu za ta buga. Wallahi sun san da soja yana ƙasar to da sai ya ɓaɓɓalla ta yayi gunduwa gunduwa da ita, dan ya tsani ganin Momi cikin damuwa bare kukanta. Uncle Jamil jikinsa sai tsoma yake yana faman jan tsaki. A natse Uncle Bashir ya miƙe ya riko hannun Tanwir ya nufi waje da ita. Ta gaban abokan Dadi suka wuce dan suna zaune har lokacin a matuƙar firgice suka bi su da kallo. "Kamar tarwe nake gani ko kuwa idanuna ne?" In ji cewa Alhaji Lawan Shu'aib. "Ba idanunka ba ne, ita ce." "A'a, to shi aka dawo da ita da ba mu sani ba, wa zai baka wannan amsar tunda duk yanzu muka ganta?" Alhaji Rufa'i ya faɗa yana kwaɓa baki. Kai tsaye part ɗin Momi Uncle Bashir ya nufa da ita, ya murɗa handle ɗin ƙofar suka shiga, ya zaunar da ita a bakin gado. Shi kuma ya janyo ƙaramar stool ya zauna, ya fuskance ta na tsawon lokaci sannan ya fara magana jiki a sanyaye. Tan ta ɗago rinannun idanunta da suka koɗe tsabar kuka ta zuba masa tana jiran ta ji me zai ce. "Me yasa baki son a zubar da cikin nan?"
Ta yi shiru tare da sunkuyar da kanta ƙasa, wasu hawaye na sake gangaro mata. Suna ɗiga a tafukan hannunta. Ki yi haƙuri my daughter, a zubar da cikin nan, babu abin da zaki da shi. Barinsa bai da wani amfani. Wannan cikin matsala ne a rayuwar mu gaba ɗaya. Unexpected ya ji sautin muryarta cikin dodon kunnensa. Yanzu Uncle Bashir zaka jagoranci kisan kai? Take zufa ya shiga tsatsafo masa, hankalinsa ya mugu mugun tashi. Wannan cikin dole na haife sa, domin yunƙurin zubar da shi ya fi samun sa barna da ta'addanci da tarin zunubi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya dinga furtawa haɗi da miƙewa tsaye cikin tsananin tashin hankali. Ya shiga zagaye ɗakin yana maimaita abin da ta faɗa, gumi na sake karyo masa. Duk da gudun esin da ke aiki a ɗakin, amma hakan gumi ke tarara a jikinsa kamar ruwa. Ƙwaƙwalwarsa ta hargitse tana hautsinewa. Cike da bugawar zuciya ya tsaya cak a tsakiyar ɗakin yana kallonta tare da nazarinta a matsayinta na barista. Take ya hango wasu abubuwa a tattare da ita. A hankali ya lumshe idanun shi tare da sanya hannunsa a daidai setin zuciyarsa. Ya dafe don wani irin bugawa take saboda abin da ya zo wa zuciyarsa. Still idanunta ba su daina zubar da hawaye ba. Cikin ƙasa da murya ya kira sunanta. Tanwir. Idanunta ta sake ɗagowa waɗanda suke cike da ruwan hawaye. Ta kalli Uncle Bashir, murmushin takaici ya sakar mata. Wanda ya fi kuka ciwo, ba cikin kike so ba, wanda ya miki cikin kike so idan nakin tata daidai. Shigo ta yi tana tunanin amsar da za ta bayar kafin idanunta su sake kawo wasu ruwan hawaye. Ya numfasa, ni kaɗai ne a nan, ki faɗa min gaskiya zan fahimce ki. Wannan gaskiya ne uncle, ina son shi sosai, ina masa son da ba zan iya zubar da gudan jininsa ba. Ware idanun shi sosai a kanta yana cewa, are you out of your sense? Dan fashi kike so Tanwir? Shiru ta yi tana nazari cikin zazzafan murya ya ce, why Tanwir? Me yasa zaki mana haka? Me yasa zuciyarki za ta kamu da son shi? A ina ma kika san zaki ƙara ganin sa a rayuwarki? Mutanen da ba guri ɗaya suke zama ba? Ke yanzu kina tunanin za mu yarda da shi ne? Da sauri ta riƙe masa hannu tana cewa, don Allah uncle ka taimake ni. Adnan mutumin kirki ne, kaddara ce take yawo a rayuwarsa. Wallahi idan ka gansa ba za ka ce dan fashi ba ne. Ina da kirki da kamala da tausayi. Tausayin banza, tausayin wofi, yana tausayi ya kwana da ke? Yayi magana yana ƙoƙarin cire hannunsa cikin nata. Ta sake riƙewa gam. Wayyo Allah ka taimake ni uncle. Ta faɗa jikinta na rawa. Ina son shi wallahi, zan iya mutuwa a kan shi, za ku rasa ni a kan shi, ni dai ina son shi. Da sauri ya rumtsa idanun shi kafin ya fisge hannunsa cikin nata. Kuka take sosai tana roƙonsa, amma ina, a fusace ya juya ya bar ɗakin. Zuciyarsa na bugawa da ƙarfin gaske. A falo suka kicibis da su Daddy sun kamo Momi, da sauri ya karasa ya sa hannu suka nufi ɗakin Daddy da ita. Nan fa hankalin mutanen da ke zaune a falon yayi kansu. A tare suka miƙe tsaye suna kallon juna. Ku da alamun gidan nan fa babu lafiya. Ni ma abin da na gani kenan. Mu wuce ko mu tsaya ne? Ko mu tsaya neman ƙarin bayani? Gaskiya gara mu tsaya mu ji ko me ke faruwa. Suna cikin tattaunawa sai ga Daddy ya fito. Dama niyyarsa ya sallame su. Kowa ya kama gabansa. Cike da damuwa suka matso kusa da shi suna tambayarsa, fatan dai lafiya Zainab take ko jikin ne? Eh, jikin ne amma da sauƙi, yanzu likita nake shirin kira. Okay to Allah ya ƙara sauƙi. In ji cewa Alhaji Rufa'i. Daddy na gama maganar ya nufi ƙofar fita. Dole ta sa suka biyo bayansa. Alhaji Hamisu ya ce, ashe kuma Tanwir ta dawo. Eh kawai ya ce ya ƙara gaba. Ya nufi inda motarsa take, fake ya shiga ya zauna tare da kunnata. Kamar zai fita hakan ya sa kowannensu ya sha jinin jikinsa. Ya nufi inda motarsa take dan ga dukkanin alamun yana buƙatar su ban masa gidansa. Don haka suka soma ƙoƙarin barin gidan, zuciyarsu cike da sake-sake kala-kala. Yana ganin fitarsu ya fito daga cikin motar ya nufi cikin gida. A falo suka haɗu da Tanwir tana ɗaga ƙafafunta da ƙyar. Tana ganin sa ta ja ta tsaya ta kasa ci gaba da ɗaga ƙafafunta. Da idanu ya bi ta yana matuƙar jin tausayin ɗiyarsa. Dan Bashir ya sanar masa da yadda suka yi da ita. Jiki a sanyaye ya ƙaraso inda take riƙo hannunta. Zafin jikinta ya ratsa tafin hannunsa. Bai ce uffan ba ya shiga da ita ɗakinsa. Suna shiga ɗakin Momi ta miƙe zaune da ƙyar ta soma magana cikin zafin zuciya. Wato burin ki dama ki ruguza rayuwarki da taimakon kanki ko? Wallahi da na san haka zaki dawo ki zame min, da ban ɗaga hankali na a lokacin da suka tafi da ke ba. Ke da ma ba su dawo min da ke ba. Da sun riƙe ki kin ci gaba da rayuwa a gurin su. Wallahi idan kika bar cikin nan wulaƙanta zaki wulaƙanta Tanwir. Wannan abun kunya ne, duk da kaddara ce ta janyo miki hakan, amma abun kunya ne. Momi ta karasa magana tana girgiza kai. Don Allah Zainab ki natsu ki kwantar da hankalinki. Wannan ba shi ba ne mafita. Daddy ya faɗa. Yanzu dai meye abin yi? Jamil ya faɗa. Daddy ya ce abin yi shine a zubar da cikin. Wannan dole kam a zubar da shi. Idan ita mahaukaciya ce mu da hankalin mu ai. Uncle Bashir ya gyara zama, gaskiya ba za ta haifi wannan cikin ba. Ta ɗaura wa anti ciwo. Idan ba ta buƙatar ta a raye, mu muna buƙatar ta. Dan ba mu da wacce ta fita a zukatanmu. Ba mu da wani buri da ya wuce mu rayu tare da antinmu. Kar ɓacin rai ya sa ki dakatar mana da farin ciki. Hawaye.
Suka zuba wa Momi. Uncle Jamil yayi saurin rungumo ta jikinsa yana share mata hawaye. Ki daina kuka, idan kina kuka kina ƙara ɗaga mana hankali. Ki daure, awanni ne kawai suka yi wa cikin saura a raba ta da shi. Ta ce na gode ƙannena, Allah yi wa rayuwarku albarka. Ke ma Tanwir zo kusa da ni. Ta faɗa tana miƙa mata hannunta. Daɗi ya riƙo ta ya kawo ta gurin mahaifiyarta. Momi ta riƙe hannunta gam cikin nata. Ki yi haƙuri Tanwir, ki rabu da wannan cikin. Na yi imani ƙaddara kuma na san komai da ya faru da ke ƙaddara ne. Bana jayayya da ikon Allah, sannan ba zan juya miki baya ba. Amma na yi baƙin cikin cikin nan duk da halitta Allah ne. Wallahi da zan iya da na bar miki, duba da haihuwa muke so. Ke kaɗai fa Allah ya bani, ta ya zan so ki cire ciki? Dole ce Tanwir, ki bari a cire kin ji? Allah ya miki albarka kuma Allah ya muku albarka. Suka numfasa suka ce amin. Kuka Tanwir take sosai kamar ranta zai fita. Ta zura musu ido, hawaye na ta zuba a idanunta. Ta kasa cewa komai domin ita kanta bata san me za ta ce ba game da matsayin cikin jikinta. Ta riƙe hannun Momi gam tana kuka. Kukanta ba ƙaramar rikita zuciyar Daɗi ta yi ba, dan baya son kukanta. Da sauri ya juya ya bar ɗakin. Ya dawo falon yana ci gaba da goge hawayensa. Zuciyarsa na yi masa ciwo, wani irin baƙin ciki yake ji a zuciyarsa da gangan jikinsa. Jiki a matuƙar sanyaye ta yunƙura da ƙyar ta fito daga ɗakin zuwa nata, zuciyarta shunkushe da baƙin ciki. Wayarta ta lalubo ta soma rubuta ma Jaguwa saƙo kamar haka. Salam Adnan, I don't know why my heart is telling me you cannot do that to me. There is something behind. Dan Allah ka kira ni yanzu. Na ji muryarka, ina cikin tashin hankali mai tsanani. Muryarka kawai, ban ce ka aure ni dole ba. Na ji muryarka zai ƙara min kuzari da ƙwarin gwiwa. Idan baka kira ni ba zan mutu. Ina son ka, bana son na kai ƙararka gurin Allah. Ta tura masa tare da riƙe wayar tana jujjuyawa. Ta rasa dalilin da yasa ta kasa faɗa masa cewa tana ɗauke da cikinsa. Wallahi da tana cikin hayyacinta ba za ta taɓa ɗaukar jikinta ta bashi ba, don ta san ko ta bashi ta daɗin rai shi ma wulaƙanci zai zame mata. Yanzu ma da ya mata fyaɗe ya yi mata inaga inaga ita ce ta bashi da kanta. Ita kanta ba ta taɓa zaton za ta tsinci rayuwarta haka ba. Kusan minti 30 tana zaune tana jiran ta gani zai kira ta ko kuwa. Ai kuwa yadda ya saba haka ya yi mata. Ya ƙi kiranta, ta fashe da kuka, ta sake tura masa wani saƙon. Sakamakon fyaɗen da ka yi min, mahaifata ta ɗauki cikinka, sai ka kira ka san yadda za a yi da shi. Bayan ta tura, ta koma ta kwanta lamo tana tunanin rayuwa, tana fitar da numfashi sama-sama kamar daga sama. Ta ji shigowar saƙo da sauri ta zabura ta miƙe ta zauna tana addu'a Allah ya sa shi ne. Ilai kuwa saƙon shi ne ya shigo, sai dai ba abin da ta yi tsammani ta gani ba. Dan cewa yayi, ai ke likita ce, don haka ki cire mana, meye ma na faɗa min cewa kina ɗauke da ciki na, ni babu abin da zan yi da shi, ke ma kuma na san babu abin da zaki da shi, about it. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta futa tare da ɗaura hannuwanta duka a saman kanta. Nan take ta shiga wani irin yanayi na kuncin rayuwa wanda ya wanzar mata da cututtuka masu yawa a jikinta. Kafin ka ce mai tunin ta rikice ta sake tura masa wani saƙo. Burin ka dama ka ruguza min rayuwa, burin ka kuma ya cika. Sai dai ka sani ko sama da ƙasa za su haɗe, ba zan zubar da cikin ba, tunda na san abin da kake buƙata kenan na zubar da cikin jikina. Sai abu na gaba, ka jira sanda zan haifi abin da ke cikina. Idan ka ga dama ka ƙarfi ɗanka ko ƴarka, idan baka ƙarfa ba na kai wa mahaifiyarka, amma ka sani sai ka yi nadama abin da ka yi min, ƙarshen ka da na sani a rayuwa. Allah ya isa tsakanina da kai. Ta tura masa saƙon tana goge ƙwallon da suka zubo mata bisa kuncinta, sannan ta sauke numfashi ta koma ta jingina bayanta da abin gado. Tana tunanin mafita, don dole ta samo wa kanta mafita kafin gari ya waye. Kwanciya tan ta yi cikin tashin hankali da faɗuwar gaba. A nan zan dakata a madadin Aisha Bagudu, ni Jidda Bagudu nake cewa kasance da ni a shiri na gaba.
Hausa Bakwai tashar al'umma a bar alfaharin.